Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna so ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mu sa bidiyo za ka same shi. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, ya ce bai yi mamakin rikicin APC a Kano ba. Tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ɗora alhakin rikicin da jam'iyyar APC a jihar Kano ta faɗa kan abin da ya kira son rai irin na gwamnan jihar mai ci, Abdullahi Umar Ganduje. Yayin wata hira da sashen Hausa na BBC, Kwankwaso ya ce ko kaɗan bai yi mamakin rashin jituwar da ta dabaibaye jam'iyyar da ke jagoranci a jihar Kano ba. Tuntuni ya san haka za ta faru, batu ne kawai na lokaci. Duk wanda yake ba zai iya riƙe wanda ya masa alheri shekara da shekaru ba, wanda shi ma da kansa yana faɗa cewa na masa. Amma shi ran da ya samu dama rana ɗaya tak ya kasa iya riƙe Kwankwaso da 'yan Kwankwasiyya, to kaga ba ai ba zaman lafiya, in ji Kwankwason. Sanata Kwankwaso ya ce babu abin da ya yi tasiri a rikicin jam'iyyar ta APC a Kano face tsagwaron son rai da son zuciya da kuma rashin haƙuri. Ni abin da ya ma sake tabbatar min da abin da nake zato ne kawai, in ji shi. Ya ƙara da cewa dama Hausawa na cewa ƙarya fure take kawai ba ta 'ya'ya, don haka gashi lokacin da ake jira ya zo. Na ji daɗin yabon da Shekarau ya mun. A hirar tasa da BBC, tsohon gwamnan na Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya ce ya ji daɗin kalaman da tsohon gwamnan jihar Malam Ibrahim Shekarau ya yi na yabonsa. Yana cewa duk wanda aka yi wa irin wannan yabo dole zai ji daɗi. Kwankwaso ya ce, na samu labarin maganar da ya yi a kaina, amma kawai sai na gode wa Allah. Kaga da kamar bai gane ba ne, sai yanzu Allah ya nusar da shi. Duk mai hankali zai ji daɗi, sannan a matsayin sama a ce ya saki jiki ya yi wannan magana, to na san maganar ta kama jikinsa, da gaske ke yi. Ya ƙara da cewa ɗan siyasa ta sake haɗa mu sai a tafi, idan ma bata haɗa ba sai a gode wa Allah tunda an samu ci gaba a tunaninsa. Gashi yana faɗar yadda al'amarin yake. Yadda Ganduje ya yi mun butulci. Da yake amsa tambaya kan ko ya ga saƙon taya murnar cikarsa shekara 65 da gwamnan Kano mai ci Abdullahi Umar Ganduje ya aika masa, sai Kwankwaso ya ce bai gani ba domin aiki ya yi masa yawa. Ina ta aikace-aikace ban sani ba, inda haka yake tun da farko da ba haka ba. Duk wanda ya sani ba wanda zai zo ya ce ya faɗi wani abu kan Ganduje na saurare shi, domin dukkanin su kwamishinoni sun sani da sauran ma'aikata da mutan gari. Domin idan ka ce mutum yana da laifi guda ɗaya amma yana da daidai guda tara, sannan ka ce za ka kalle shi da wannan laifin, ai kaga akwai matsala. Ya ƙara da cewa na zauna da mutane lafiya, ciki har da Ganduje. Haka muka bar gwamnati muka koma ma'aikatar tsaro, haka muka yi tsari ya tafi Chadi, haka kuma yana can na ce ya sauka ya dawo gida mu yi aiki da shi. Ya dawo na ɗauki fom ɗin mataimakin gwamna na bashi, na ce kai ne babba, ba tare da ko sisin kwabo ba, domin mu a tsarinmu na Kwankwasiyya ba wanda zai ce a bada ko sisin kwabo. Sai dai a cewar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, duk da wannan alherai da ya yi wa tsohon mataimakin nasa, sai gashi a yanzu shi da shi ya fi adawa akan kowa. To Allah ya kyauta,